وعلى آله وصحبه وجميع من والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معشر الإخوة الكرام، أرحب بكم ترحيبا da fatan tawfiki ga kowa. Yau ranar Talata, 11 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1447 bayan jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 28 ga watan 4, shekara ta 2026 miladiya. Za mu dora da karatun manzuma ta al-Qutrub ko manzumatu Qutrub, tunda Qutrub ɗin ta wayi gari, lafazin ya wayi gari alam ne, ka samu alif da lamun Qutrub, ba al-Qutrub da a can kalmar ce asalin ita mai sunan, ita wannan duwaiba ɗin, ita wannan ƴar ƙaramar dabbar, to shine za a ce mata al-Qutrub. Amma shi yanzu ya zama Qutrub. Ma suka ce manzumatu Qutrub, ka ce manzumatul Qutrub, a'a, manzumatu Qutrub. Kamar kitabu Zaidin, kaka ce kitabu Zaidi, a'a, ai asbaha alaman, ismun yu'ayyinu al-musamma mutlaqa, alamuhu ka Ja'farin wa Khirnika wa Qaranin wa Adanin wa Lahiqi wa Shadqanin wa Hailatin wa Washiqi. Ya zama alam, ba buƙatar sai an sa masa alif da lam. Qutrub, manzumatu Qutrubin, ko a ce manzumatu musallasi Qutrub. Musallas shine abin ukuntawa, daga sallasa yusallisu taslisan, abin da aka sallasa shi, aka mai wato ainihin aka ukunta shi kenan. Yawa ya zama an ba shi fuska guda uku. A jiya mun dakata ko mun tsaya a baiti na 11 tayyib. Yau insha Allah za mu tashi baiti na 12. Shine malam ya ce wa shiddatul harri, hakaza, wa shiddatul harri saham walin nibali qul siham ولضي الشمس السهام في مشرق أو مغرب. Malam ya ce as-saham, wa shiddatul harri as-saham, tsananin zafi sunansa as-saham, tsananin zafi shi ake kira as-saham. Walin nibali, ita kuma kibiya, kibiya ko a ce mata nabla, nabl ko nabla, kibiya kuma qul siham. In ka ce siham, kibiya kenan wanda ake harbawa. Idan ka ce saham, tsananin zafi. Na'am. In ka ce siham kuma kibiya. Walidhiya shamsi suham, idan kuma ka ce as-suham, wato shi kuma ya zama haske, shi ma zafi ne, zafi na rana, babban zafi, suna kiransa alhararatul aliya. Alhararatul aliya shine as-suham, haske amma na iya mai tsananin zafi na iya rana, tururi ko kuma zafi da ɗumi da rana take bawa shine as-suham. Fi mashriqin, wannan hasken da ta bayar a mahudarta ne lokacin da take tasowa, au magharibi, ko kuma lokacin da take ƙoƙarin faɗuwa a yamma kenan. Wa da'watul abdi da'a, wa da'watul abdi du'a, wa da'watul mar'i di'a, wa du'watul ma suni'a lil akli waqta talabi. Wa da' ita ce ai kalmar da za a yi sharhin ta ko kar a ce can da'a. Wa da'watul abdi du'a, in an ce ad-da'wa, da'watul abdi ma'ana addu'a, roƙon da yake wa Allah ta'ala. Ana cewa da'autu Allah ko da'awatan wa du'a'an. Yawwa, shine kiran Allah da bawa yake yi. In ka ce addu'a shine addu'a sa kenan, kiran da yake wa Allah. Wa di'watul mar'i, in kuma ka ce di'watul mar'i shine wato iddi'a, da'awa. Mutum ya dinga claiming, yana da'awa wani abu wanda galiban ba gaskiya ba ne ba, yana cusa ko yana jingina wato wani abu, yana iddi'ai. Daga nan ka samu adda'i ko adda'i shine man yatabanna wato ainihin fi nasabin gairi nasabihi. In an ce Wato ainihin idda'a shine tabanna fi nasabihi, wato sayyara nafsahu ila ghairi abihi, mutumin da yake ya jingina kansa zuwa wani babansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda cikin hadisin da Imam Darimi ya fitar cikin Sunan, duk wanda ya da'awa ya jingina kansa ya kauce wa kansa daga babansa, to aljanna ta haramta a gare shi. Duk wanda ya yi da'awa, kamar yadda duk matar da ta shigowa da wani gida wani wanda baya daga cikin gidan, to ita ma aljanna ta haramta a gare ta. Ta shigo ba wai kurin ta zana ba, a'a, ya zamana cewa ta shigo ta san wannan dan ba dan gidan bane, kuma ta shigo da shi, ta shigo da mai gidan shi cikin rukunin 'ya'yansa, ya ci gaba da wahala a kansa a matsayin ɗansa, to ba za ta shiga gidan aljanna ba. Hadisi ne sahihi. Da wanda ya da'awa ya danganta kansa zuwa ga wani, ya ƙwace kansa daga danginsa, ya ce wane ba babansa bane, wane ne babansa. Wa du'watun ma suni'a, an kace kuma du'wa da zammanta kenan, shine duk abin da aka girka, duk abin da aka dafa shi, yawwa, lil akali, domin a ci, waqatat talabi, a lokacin da ake da buƙata, shine abinci kenan, abincin gayyata. Wasu ka ce gayyatar, wasu ka ce abincin gayyata. Daman an ce an gayyace ka, ai ka san me yake akwai, musamman gayyatar walima, ka san ai shiri ne. To du'wa ma suni'a, ko kuma a wato ita kanta me kenan, da'awar kenan, zuwa ga abinci, lil akli waqt talabi. Daman dai mu ci gaba da hararwa ya yan uwa, wannan fassara da malam yake kama nau'in nan kalmomi baya nufin iya fanonin su kenan. Yawwa, kuma sannan wa'annan kalmomi musallasat da malam ya nazamin su, wannan baya nufin su kenan. Akwai musallasai inda mun so yau ba za mu iya kawo su da yawa, bal ma malamai sun ƙara yin wasu musallasan a wannan a mataki na farko. Wa hiya kallabinatul ula, hiya kamar bidaya ce awwaliya. Yawwa, kakka tamanin shikenan kaka an kama ko wani an ce wannan musallaf, ka dan ma da aha, to ai ban gashi a cikin musallasu qutrub ba. La, to musallasu qutrub ai ba alqur'ani bane ba, da za a ce shamin lil jami. Yawwa, la. Asharbu jam'un nudama, والشرب حظ قسما، والشرب فعل علما، وقيل ماء العنب. الشرب yace asharbu jam'un nudama, shine taron abokanai masu shan ruwa. Annudama jam'i ne na annadim. Annadim shine abokinka wanda kuke zamantakewa musamman yayin ci ko sha, shine nadim. Da su a baya abokin shaye-shaye shine nadim. Duk wani abokinka wanda yake wato ainihin kuna wato ainihin yawon, musamman a jahiliya kenan, a lokacin da ake shaye-shaye ake kaza, shi shine nadim, nudama. To in ka ce asharbu, abokanai masu haɗuwa su je wurin shaye-shaye ko shan ruwa ko shan lemu. To sharbu, in ka ce ashar, ashar ma'ana jam'u sharib kenan ko? Eh, jam'u sharib, alqawmu yashrabun, mutane wanda suke haɗuwa don su sha wani abu. Washirbu, washirbu, in ka ce kuma ashirbu fa hazzun qusima, shine rabon da aka ba ci, haza shirbuka, haza shirbuka, wannan shine kasanka da aka ware maka sha, musamman rabo na abin da za a sha. Lafazin aya zo a cikin Qur'ani ko? Walahum shirbu yawmin, kaga suna da hazzi na sha na daga wannan ruwa na wani yini sananne. Wa nabbi'uhum anna al-ma'a qismatun bainahum, kaga kullu shirbin hazzun kenan, kware kuwa tana nan a abunta. Na'am, eh, shine ce shirbin tana nan a ma'anarta na mai hazzun din kenan, shirb hatta ta cikin wannan bi'um din. Na'am. Wa shirbu hazzun qusima, in an ce a shirb wani rabo da aka ware wa mutum shi dan ya sha ko ya amfani na shi ne. Wa shirbu, in kuma ka ce a shirbu, shi kuma fi'ilun ulima, ma'ana aikin kenan sha. Ashirbu shine shan kuran, shine ashirbu biddam, shi kuma fi'ilun aikin na tanawulin ruwan kenan, shine fi'ilun ulima. Wakila, amma ya zo da wata ma'ana, an ce ashirbu kuma ma'ul inabi, ruwan inabi ana kiransa da me? Ashirbu. To wannan baya nufin cewa da ba za a iya samun ta da wata ma'ana ba. Hatta asharbu zai iya da wata ma'ana, haka ashirbun, haka ashirbun. Amma dai ka sani a wani a cikin babu takarib da ikhtisar, ka san ga ma'anarsu.
الخرق ما قد عظما والخرق حر كرما والخرق حمق لؤما فمنه كن ذا هربي. الخرق ما لا يتي الخرق ita ce yaga kenan, yaga ɓekewa abu, kharqu kharaqa ya yaga abu, kharaqa. Sannan kuma alkharqu tana zuwa da ma'anar ƙasa mai faɗi, amma sai malam ya ɗauki abin da yake ya girma, duk abin da yake mai girma ya faɗi kenan shine alkharqu, shine yaga mata yi shiga, duk abin da aka wangame shi, amma ba a kiran yaga karama, sai abin da aka wanga aka ɓeka shi, an ce khurika, an yaga shi, shine ma qad azuma, duk abin da ya girmamu, ma'ana tawassa'a, ya faɗi ya buɗe, ko ciwo ne aka yanka shi, kace kharaq kharq. Wal khirqu, in kace kuma al khirqu shine hurrun da karuma, wanda yake mai karamci, mutumin da yake mai kyauta, mutumin da yake mai karamci shine al khirqu. Al khirqu shine kama al girru kenan, kuma zuwa cikin hadisi al mu'minu ko girrun karim, mumini wato girrun, amma khirrun shine wato ainihin sakhi, mutum da yake karim, mai kyauta, mai karamci. Wal khurqu, in an ce kuma khurq, khurqu to wannan kuma humqun, wauta kenan, la'uma, wanda take siffa ce makaskanciya. Kaga can karuma, nan kuma la'uma. Khurq wauta kenan, an ce kharak, wani rajulun kharak, wanda ke wawa, ko a ce akhraq, akhraq wanda ke wawa. Al kharak shine diddu ar-rifiq, al-khurq diddu ar-rifiq, mutumin da bai da tausayi, in akhraq kenan. Humqun shine wauta, la'uma wacce take tayi muni, kaskanci ne la'uma, wanda wato ainihin wanda ya sabbanta da ita zama mai la'im kenan. Faminu sai malam ce kun ka kasance za harabi ma abocin gujewa minhu, kakkai daga siffanta da siffar mai khurq, wauta. To ai tana nufi, tana nuni tadullu ala qillatil aqal, safaha, hamaqa, ai tadullu ala qillatil aqal wa fi'li ma la yanbaghi. Fa minhu kun za harabi, ka guje mata. Azluka lil mar'i laha wa qishratu al'udi liha wa jam'u lihiyati luha bid-dammi wal kasri hubi. Na'am, malam ya ce azluka lil mar'i allaha, wato zarginka. Al'azlu shine al-lawmu kenan, laumi shine ka dinga, ba wai zargi kana tuhuma ba, zargi da ma'anar tuhuma ba, ba wai yana cewa zargi da ma'anar itab, ma'taba, kamar a ce fada kenan, kana yi mutum shi ma fada, ba wai fada na rigima, fada kana tai masa magana, me isa kaza kaza, to laumi kenan, a ce ma'taba, itab, azl. Shine fada, yana masa fada, ba fada da ma'anar rigima ba, yawa ya masa fada, yin fada kenan, shine al'azlu. Al'azlu, azluka lil mar'i allaha, idan ka zo kana malama, kana yi wa mutum zargi, to allaha, allaha daga cikin ma'anarta shine mai wato ainihin zargi kenan. Wannan yana cewa law kunta ta'lamu ma aqulu azartani aw kuntu a'lamu ma taqulu azaltuka lakin jahilta maqalati fa'adaltani wa alimtu annaka jahilun fa'azartuka. An ce Khalil ne ke faɗa, law kuntu ta'lamu, law kunta ta'lamu, da ka san ma aqulu, ka san me nake faɗa, azartani, da kai mun uzuri. Wai sun ce ya faɗi wannan lokacin da yake ƙoƙarin ƙirƙirar ilimin arudi, sai wasu ke cewa a wani kuma ya haukace, ina ta fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun. A wani ƙaulin ma an ce ‘ya'yansa ne suka fito suna jama'a ku zo ku taimaka babanmu ya haukace, sai ke cewa ku kuka haukace. Shi yana ƙoƙarin zai iktira'i, zai ƙirƙira, ya create din wani abu, ya fito da wani abu, su kuma suna ƙoƙarin su nuna cewa ma wai haukace waye. Da shi ne ke cewa law kunta ta'lamu ma aqulu, da ka san me nake faɗa, yace azarta ni, da kai mun uzuri, a lalle wani ba mahaukaci ba ne, akwai abin da yake yi. Yace au kuntu a'lamu ma taqulu, yace da kuma na san me kake faɗa, Yace azaltuka, ni kuma da na san me kake, au kuntu a'lamu ma taqulu azaltuka, ni kuma da na san me kake faɗa da na yi azalinka yau, da na zarge ka, saboda na san me kenan abin da kake faɗa ba daidai ba ne ba. Saboda baka san me nake ba, ni ba ban san me kake ba, ka tafi da wautarka, in tafi da aiki na. Lakin jahilta maqalati, ka jahilci magana ta, fa azaltani, shi sa kake zargina. Wa alimtu annaka jahilun, ni kuma na san abin da kake faɗa jahilci ne, fa azartuka, shi sa ne maka uzuri. Kaga kenan laha ana cewa ma laha, ana juya fi'ilin laha yalhu lahyan, lahaituhu na zarge shi, lumtuhu kenan. Wa qishratul udi, bawo shine qishra aiko bawon kara, al'ud shine kara. To bawon kara ko kace bawon ice ko bawon al'ud kara, al'ud ice, al'ud reshe, to bawon reshe sunansa mai alliha. Alliha, na'am. Ana faɗarsa kuma da madda kuma da kasur, alliha'u ko alliha da ana faɗarsa. Wa jam'u lihiyatin, lihiya ba gemu ba kenan, to jam'in ta luha, kaga mai bidammi kenan, shine bidammi wal kasri hubi, da damma da kasara. Amma ita luha ta zo alluha, ta zo kuma me alliha, shine hubi, ma'ana ka baya hubi daga haba ne, haba ya habu a ada kenan, a'di ma'ana ka bawa kalmar haka. Wannan kalmar ta alluha ka ba ta fuska biyu, ka ce luha ka ce liha, amma ka ce kuma liha ai ta ɓata aiki kenan ko, tunda taslisi a miki muna cikin musallas. Abinda za mu ɗauko ko da tana da fuska biyu, daman kalma dan ya kata da fataha bai nufin cewa kuma ba ta isa mun a hakan tana da wani nau'i ba, wanda kurin zai mana muwafaka shi muka ɗauko. Ko da tana da wani wajahin ba ruwanmu da wannan wajahin, wajahin da yake ya tanasab ma'ana wa ya tasawa shi za mu ɗauko. Yawwa alluha shi sa ce bi dhammi wal kasri hubi, daga haba ya habu hub, ma'ana a'til hadhihi al kalima aw akir hadhihi al kalima wajahaini ko wajahan akhar min ba'd ad-dam ko ba'd ad-dam hakaza wa huwa al-kasr kenan. Na'am. Allahatu wannan tantanin makwallato kenan. Eh, shine ake kira allahatu, ai shi wannan ha ce kabira. Eh, kabira ce shi, ba ha'un bace ba, tantanin makwallato ake kiransa. Alqastu jawrun rufida wal qistu adlun rufida wal qustu 'udun murtada min arfihi al mutayyibi. Alqastu malam ya ce alqastu, in ka ce alqastu jawrun zalunci kenan, rufida wanda aka hana aka ce a bashi ka a yi shi, rufida shine turika kenan, zalunci wanda aka hana ba kyau. Wa amma alqasituna fakanu li jahannama hataba, alqasitun amma kuma mai wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin, fi idan ya zo qasata, qasata ya zama zalunci, aqsata kuma yayi adalci. Akwai fi'ilin da yake in yana sulasi ma'anarsa daban, in yana ruba'i ma'anarsa daban. Kaga aqsata yayi adalci, wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin. Amma can sai aka ce wa ammal qasituna, amma azzalimai fakanu li jahannama hataba, sun kasance makamashin wutar jahannama. Kaga qasata aqsata, to qasata qastun shine jaunin zalunci kenan. Rufida wanda aka hana, ai nuhiya wanda aka hana yin sa. Wal qistu, amma an kace qistu fa shi kuma a qasata ba a ce ma iqsat, sai da aka ce a qasata ya qasidu sai a ce mai qistan. To al qistu shi kuma mai al adlu, adalci, furida wanda aka farlanta shi kuma a yi shi, wancan rufida hurrima kenan. Wal qustu, idan kuma kace qustu udun wani ice ne na turare, murtaza wanda yake yardajje, ma'ana Mahmud abin yabo mai kyau, jayyid jiddan. Wani ice ne na turare hindiyun na Indiya ne, wasu sun ce Laraba ma suna da shi. Al-qustul hindi ana faɗarsa haka, ana magani da shi ko yana da amfani. Tabbas sun faɗa yana maganin ciwon hanta. Ibn Qayyim ya faɗa yana maganin ciwon hanta. Malam mami ya kawo yana maganin ciwon hanta kware kuwa. Min arfihi murtada, kaga min arfihi daga kamshinsa, al-mutayyibi wanda yake mai daɗi. Shi mu'ud Kamar wato wani ice ne, gashi malama ya siffanta shi min arfihi, daga sansanansa, almutayyabi, wanda yake mai daɗi ko mai kyau. Al'arfu, malam sai ya ƙara komo kan ita kanta arfun kenan. Al'arfu rihun tayyibu, wal irfu sabrun yundabu, wal urfu amrun yajibu inda irtikabi dhanbi. Al'arfu, in ka ce al'arfu rihun, wani ƙamshi ne, tayyibu, mai daɗi. Arfu shi sa ya ce ai min arfihi ko a baya. Rihun tayyibu, ƙamshi ne mai daɗi. Wal irfu, idan ka ce kuma al irfu fa, sabrun, haƙuri kenan, yundabu, wanda ake son mutum ya aikata shi. As-sabru yundab, anta yani mandub, anta mutalab, ana son ka dinga zanto mai haƙuri. Wal urfu, in ka ce al urfu fa, amrun yajibu, wani al'amarin da yake wajaba. Khudh al af wa amur bil urf, shine al ma'ruf kenan, shine urf, umarni kyakkyawan aiki. Al'amari ne al'urfu, ma'ana aiki mai kyau, ma'ruf kenan. Al'urf al-ma'ruf, alkhair kenan, akan fassara shaka. Kullu ma'rufin sadaqa, wa fil hadith kullu ma'rufin sadaqa, ai kullu urfin kenan. Amrun yajibu, wani al'amari ne da yake wajaba, inda irtikabi dhanbi, yayin aikata zunubi. Da mutum ya aikata zunubi, me ya kamata? Yawwa, wa atbi sayyi'ata ala hasana, innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at. Sai allamma lijinnatin qul lamma, wa sha'ru ra'sin limma, wa jam'u nasin lumma, ma bayna shakhsin wa sabi. Lijinnatin, ya ce ga taron aljanu, qul lamma, kace lamma, wannan bihi lammatun, nazalat bihi lammatun, aljanu kenan, shaidanu kenan, shine lamma. Wa sha'ru ra'sin, gashin kai kuma ana kiransa mai limma, shine gashin da yake ya wuce naman kunne ko yana tabo ina kafada, alamma bi mankib kenan, ina dan tabo kafadu haka, amma bai karasa kafadar ba. In ya je kafada sunansa jumma. Wa jam'u nasin lumma, mutane in suka taru sai a kira su kuma me kenan? Lumma. Abokanai ne a halin tafiya ko a zaune a gida, su ne lumma. Wa'annan mutanen ma baina shakhsin wa sabi, manya ne da kuma mai ƙanana, duk sunansu mai kenan? Lumma. A gwanna ai masha Allah, ai kamus ne tafi da gidanka. In ka haddace wannan ta kamus ɗin tafi da gidanka. Da ka zo nasi lamma limma lumma, to janyo baiti fatasta'inu bil hifz ko hurin da ka zo lamma limma lumma kaif, to istahdir ma tahaffazta min wato ainihin abiyati musallathi Qutrub, fa hina idhin insha Allah tashfi illatak wa turwi gullatak bi idni rabbik. Yace almask, almasku jildun ya gulam, wal misku min dibil kiram, wal musku bulgatu ta'am, yakfi fata min nashabi. Almasku, in ka ce almasku jildun, fata kenan, ya gulam, ya kai wannan yaro, fata kenan. Wal misku, in ka ce kuma almisku fa turare, turare ne ma'arufi wannan. Min ɗibil kiram, yana cikin turare na mutane masu karamci, wanda annabi ya misali da shi, la khalufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Wannan targiban ne ko fi ibqa'i athar sawm, haka ne ko? Nan targiban ne fi ibqa'i athar sawm. Na'am, ماذا قلت؟ Yau khitamuhu misk, qur'ani khitamuhu misk, murfin wannan shine khitam, shine khitamuhu. To an rufe shi da turare da murfi wanda yake mai cike da kamshi na almiski. Shi kofin yan aljanna kenan da suna shan ruwa a cikin shi a gidan aljanna. Allahumma ja'alna min ahliha. Wal musku bulgatu ta'am, in kuma kace al musku shine wato ainihin lauma ta abinci. Wal musku Bulgatu ta'am shine lauma ta abinci. Bulga, na'am, nuqta, luqma, na'am, kalma ɗaya a larabci, a larabci ai gani an hada kalma ɗaya ba ta isa larabci. Ga ukula ma, ga akala, ko ga akala ma. Inna Allah la yarda 'anil 'abdi an yashraba ash-sharbata fayahmadahu 'alayha aw ya'kula al-aklata fayahmadahu 'alayha. Inna Allah la yarda 'anil 'abdi an yashraba ash-sharbata fayahmadahu 'alayha aw ya'kala. Kaga ash-sharba bi ma'ana me kenan? Kaga wato ainihin al-luqma min al-ma', al-luqma min al-ta'am. Wal musku bulgatu at-ta'am. Sai malam ya ce ga musk shine lauma ta abinci, yakfil fata, ta isar wa mutum. Kuma za a iya fassara bulga da wacce ma'anar ta ma ta mai wato guzuri, ma ya taballagu bihi al-insan, wato al-kafaf kenan. Al-bulga sai ta zamto al-kafaf. Bulgatu ta'am yakfil fata, za ta isar wa mutum, ta isar wa mutum min nashabi, daga wato ainihin dukiya mai tarin yawa. Annashab shine almalul kathir, wanda ya tattaro al'aqar da shauransu. Wato dan abincin da kake samu ya ishe ka na rayuwa, ya ishe ka mai kenan annashab. Yawa, ba sai alkafaf. Allahumma ja'al uta, na'am, ay alqintar kenan annashab. Ƙwarai ko kalmar tana nan a cikin Tazkiratul Huffaz ma, cikin nau'o'in kalmomi na kuɗi. Mala'a dam'i hajiri, mala'a dam'i hajari, mala'a dam'i hajiri wa qalla fihi hijri, law kuntu kabni hujri la da'a minni adabi. Mala'a dam'i hajari, hajrul insan wato shine kamar kirjinsa kenan, ko kuma a ce ƙugunsa. Mala'a dam'i hajiri, amma an fi fassara shi daga nan ƙirji. Ana cewa kamar yadda na Aisha take cewa ko manzo Allah sallama ya rasu baina me yawa wa zaki na ce to kuma ta ya zo hajiri ma hajiri. A taƙaice shine himaya, tana zuwa da ma'ana kuma kulawa, himaya, amma nan gurin ana nufin wato tsakanin daga hammatar mutum zuwa nan ƙugunsa shine hajar kenan. To mala'a dam'i, amma ta turo haƙirjin anan. Hawaye na ya cika wato ainihin ƙuguna, ko ya cika mai ƙirji na yake nufi. Wa qalla fi hijri, sannan kuma hankali na yayi karanci lokacin da hawayen nan yake zuba. Hal fi dhalika qasamun lidhi Hijr, yanzu ma sai an rantse, duk mai hankali ma sai an masa rantsuwa. Shine hal fi dhalika, ai babu katar rantsuwa a cikin haka. Da Allah ya ce wal fajr wa layalin ashr wal shaf'i wal watr wal layli idha yasr, ai da rantsuwa ce. Hal fi dhalika qasamun lidhi Hijr, duk mai hankali ma zai buƙaci sai an rantse masa. Allah zai baka labari ko zai baka magana dole sai ya ma rantsuwa. Na'am, mala'a dami'i hajri, nan kurin ya kawo ibara ce, ina so ya fitar ma da hajru ne, hajru. Eh, ka iya fassara shi kurin as-sadar, ƙirji. Eh, ƙirji na. Haƙiƙa fassarar ta al-hajru shine daga hammata zuwa wato ainihin kashu. Kashu kuma shine mai ƙugu kenan, shine ƙugu. Eh, shi kuma hijri al-aqal kenan, hankali. Shi kuma kabni law kuntu kabni hujri, yace da na zama mutum kamar Ibn Hujr. Nan suka ce al-Azhar yana nufin wato Imru'ul Qaisi kenan. Yace da na zama kamar Imru'ul Qaisi la da'a minni adabi, yace da adabi na ya riga da yami ya tozarta ko ya bata. Wato Imru'ul Qaisi wanda yake ma abocin mu'allaka sananniya, wanda mutuwa ta riske shi a ina, a Ankara. Kaga da aka binne shi aka gama da adabinsa. Duk da dai ba ina nufin cewa wai babu ilimin waƙarsa ina yawo bane ba, ma'ana ina nufin abin da yake ya faru da shi, abin da ya faru ya riga da ya faru akan qadiyarsa. To ko ma dai waye nan ina so ina nufin hujr kuma ya zama mai kenan ismul li shakhs, hajar as-sadar, Hijr kuma mai al-aqal, hujr kuma ya zama mai kenan ismun li sha'ir.
Lokacin tana ɗaukar mutum mara ladabi kenan.
Eh, nan da ya kamanta ba Hujar ɗin ba, da ya ce Ibn Hujar ɗin kenan. Ita Hujar ɗin ba haka take ɗauka ba. Da ya ce Ibn Hujar ɗin da yake inda yana nufin Imru'ul Qais, ya ce da ya zama kamar Imru'ul Qais, kaga kenan me da ya tozarta da zai iya ɗaukar ma'anar sakamakon Imru'ul Qais mawaƙi ne da yake sananne wanda ya sanu da me da ƙarancin qillatul adab, haka ne ko da shauran khawarimul muru'a, ba shi da makarimul akhlaq, yana da khawarimul muru'a, abubuwan da suke rusa mutunci, ba shi da abubuwan da suke na makarimul akhlaq, zai iya zama ta wannan fuskar. Amma ta asalin shi musallas din, in ka ɗauko hajar, hijir, hujur, kurin hajar irji, hijir kuma mai aqal, hujur kuma mai kenan ismu insan, kurin shi kenan. Sai kuma da ya ce shi kuma laukuntu ka bani hujri, wannan kuma ya yi tashbihi ne. To me yasa ya misalta kansa da Ibnu Hujr, hadda yake cewa lau da ya zama kamar sa la da'a minni ko la da'a minhu madha adabuhu? To shine nan kuma wajahu shabai kenan a balagance, wajahu shabai nan kabuni Hujr kaga zama ai almushabbahu bihi kenan, almushabbahu kuma shi kansa, sai kuma wajahu shabai ga ada nan ita ce adatu tashbih ka ɗin nan, sai wajahu shabai. To me yake so ya kore kansa kamanceceniya da wannan mawaƙin? Inda ya zama kamar Ibnu Hujr, to da adabinsa ya me ya ɓaci. Tabbas zai iya zuwa ta fuskar wato ainihin ladabi ko rashin ƙarancin tarbiyya da yake fama da ita Ibnu Hajar, afwan, Ibnu Hujr. Na'am. A hakansa gaskiya bai da wata ma'ana, sai dai zaman jam'i ne. Hujar, akwai hujara, hujara, to ita kuma za a mata jam'i sai ta koma mai hujar. Jimun ɗin nan za ta zamto maftuha ne, ba sakina ba ce ba, sai dai a zarurar waƙa sai a ce mai hujrun, amma hujarun, ko a ce hujara, hujarat, suratul hujarat, ko a ce mai kuma hujar. In za a yi tarura sai a ce mai kenan hujr, hujrun. Eh, na'am. Qul thalathatun fi sarrah wa qirratun fi sirrah wa khirqatun fi surrah mashdudatun min zahabi. Qul, ya ce ka faɗa, fi ka faɗa, thalathatun fi sarra, akwai fuska uku a cikin sarra, sarra, sirra, surra. Yace sarra, in ka ce sarra shine ƙara kenan, shine sarra. Wa qirratun fi sirra, an kuma ka ce ƙirra shine tsananin sanyi, shine sirra, si, sa, si, sirra. Wa khirqatun, in ka ce kuma surra, surra ya zama khirka, tsumma kenan, khirka tsumma, wani tsumma haka. Fi surra mashdudatun, amma fa ka sani tsumman da aka kulle shi min zahabi, da zinare, ma'ana kuɗi aka zuba a ciki kuma haka me aka ninke shi. Eh, shine surra. Galiban surra shine wato tsumma ne wanda aka ninke aka lankafe kuɗi a cikinsa. Na'am, mafi yawa ƙwarai da gaske a za ka ga a kuɗi akwai wani na cikin alayyar sau yake cewa kai, yake cewa kaga wannan guri kaza ɗin fa, ya ce baba ta, ya ce ina ƙarami wallahi ba zan manta ba, ta sa min 7,000 ko 7 ne ko me kuɗin wani fili da ya zo ya siya a gurin. Yake cewa wallahi a ɗan kwali aka kullo masa. Ka san aikin mata kenan a da, a ɗan kwali za a ɗauro ma kuɗi da shauransu. Yace 7,000 irin ta baya, a ce wallahi haka aka sayi wurin. Kamar yawwa, eh, Air Force ƙwarai kuwa da kyau mala, amma kamar Air Force ya ƙaramar jaka haka ta zama ta ɗauki surra, inda galiban ana ɗan zuba wani abu a ciki, amma dai galiban na kuɗi ne, ana zuba kuɗi da duk wata jaka ma ƙarama. Salatatun, ma'ana fuska ukun can ka faɗe su. Kaga ai bai fassara maka ba, a ka'ida ya ɗauko sharhi, duk kalma ya fassara ya faɗi sharhi. Kaga sarra ai bai faɗi sharhin ta ba, haka ne ko? Sirra ma bai faɗi sharhin ta ba, surra ɗin kuɗin ya faɗi sharhin ta. To ita ma sarra tana da fuskar can guda uku da ya ce ɗin nan, muqaddiman fatahan ala kasrin fa dhammin musdala. To kaga kenan wannan salatan nan, to me tabbiqaha, ka kai practical ɗin su me anan ɗin nan, kai tadbiqin su anan. Wa khirqatun fi surra, sai tsimma shi kuma shine surra, amma tsimman mashdudatun, wa khirqatun mashdudatun min zahabi, Tsimman da aka zuba zinare, kuɗi kuɗin ki nufi ba iya zinare ba, ko neran Najeriya aka ninke a ciki, to ya zama mai kenan? Surra, surra. Na'am, shine na faɗa a farko, sarra shine ƙara, saiha kenan, ƙara, ƙara, saihatun. Ƙirra kuma shine tsananin sanyi. Eh, alƙirra shine shiddatul bardi, shine sirra bil kasr, eh, shiddatul bard, ba sanyin ba kurin tsananin sanyi. Na'am, masha Allah. Sai mu tashi alkala. Malam yamin ishara bi anna alwaqt qad han insha Allah, wa sanantahi ma'a intihai alwaqf waqti aw natawaqqaf ma'a tawaqquf alwaqt insha Allah. Nas'al Allah ta'ala an yubarik.